Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 38. Sai wajen 1 na dare tana da ya barta a falon. Ko da ya fito ya iske tana bacci a takura kan kujera. Ɗaukar ta hankali tare da nufar bedroom ɗinsa da ita. Daidai zai dire ta gado da tashi don a baccin ba nisa ya ba, ihu ta ƙwalla tana shirin zillewa. Akwai kwantar da ita a kan gadon. Sabon kuka ta fashe da ce, ta ce, "Ni wallah ba zan kwana a nan ba, ni ba ya iska ba ce. Ka buɗe mun na tafi gida." Ta ƙara ta faɗa tana ƙara rushewa da kuka. "Waye ɗan iska?" ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa. "Ni dai ba iska ba ce, Allah sai ka buɗe mun na tafi, kuma sai na faɗa mami da mom har a banko. Wai ba za ki wa mutane shiru ba ne? Kina ganin kadare ne?" Ya faɗa a ɗan tsawace wanda aka yi sanya ta ƙara rushewa da sabon kuka. Gadon ya haye tare da kwance da ita, ya murtuke ya ce, "Min shiru, ki koma ki bacci." Kuka ta rushe da shi cike da tsiwa ta ce, "Ba za a yi baccin ba kuma ba za a yi shirin ba." Irin yau da suke kurma mam ta fasa masa wanda sai da ya doɗe kunnensa. Tana shirin fasa wani ya toshe mata baki, gabaki ɗaya suka zube a kan gadon, gabaki ɗaya suka mata ƙarfi. Gabaki ɗaya ta tsorata ganin abin da ya yi mata. Sai yi kusan minti 20 a haka, duk ko kawai ta ture shi ta kasa. Sai da ya ga dama don kanshi tukunne ya daga ta, fashewa ta rabuwa ta ce, "Allah ya isa, kuma sai na faɗa wa mami ka zama ɗan iska." Waro ido ya nuna kansa ya ce, "Ni ne ɗan iska?" Cikin kuka ta ce, "I, kuma sai na faɗa har abban ku ka min iskanci, kuma Allah ya isa. Shikenan, bari in miki ne dalilin sai ki samu faɗa musu." Ya ƙara faɗa yana nufota. Ganin da gaske yake ta ɗaga hannu tana roƙonsa, "Don Allah ka yi haƙuri." "To waye ɗan iskan za ki kuma ce mun?" "A awon layi ba ɗan iska ba ne, kai ɗan guguwa ne." Bai san lokacin da dariya ta sabuce masa ba, wata yarinyar nan neman haukata shi take. Ganin tana shirin fasa sabon kuka ya sanya shi haɗe fuska. Ya ce, "Wallahi kika sake kika sake kuka sai na miki abin da ya fi wannan. Ki bar kukan nan ki koma ki kwanta." Cikin sauri ta haɗiye kukan tare da kwanciya ba shiri, duk da zafi ake, ta janyo bargo ta rufa tana da kunkunewa. Shi dariya ta bashi ma. Banda faɗuwa babu abin da gaban ta yake. Ba ta taɓa tsammanin haka daga wajen yayan nasu ba, gashi ta kasa ƙara buɗe baki ta wata magana. Ba minti 30 ya kira sunanta, jin shiru sai ya tunanin ta bacci. Fanka ya kunna mata tare da fita ya ja mata ƙofar ya nufi ɗaya bedroom ɗin. Tana jin haka ta miƙe tare da sauke ajiyar zuciya. Banɗaki ta tafi da sauri ta je ta tsula fitsari, dama ya matse ta, tsoron tashi take kar ya ƙare mata abin da ya mata. Ta ja mishi Allah isa ta fara ƙirga. Gabanta bai bar faɗuwa ba har lokacin, dama ya Anwar ɗan iska ne kenan ta faɗa ita kadai. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Allah ya isa, kila shi kenan ma ya mun abin da ake cewa idan kai saki maza za su yi maka wayo, fyaɗe ta ji ko me, tana nan shiga uku, ya lalata min rayuwa." Wani irin kukan takaici ta sake fashewa da shi, sai wajen 3 wahalallen bacci ya kwashe ta. Ɓangaren Anwar kuwa wani irin murmushi yake idan ya tuno da dramar tasu. Bacci ne ya kasa ɗaukarsa, yana ta tunane-tunane, tashi ya yi alwala ya fara jera nafila. Sai da asuba, sai da ya sallah asuba ne ma ya samu bacci ya ɗauke shi. Jin gwangwasa ƙofa da ƙarfi ne ya tashi ta daga baccin, don har lokacin a fargaba take. Kamar mara gaskiya haka ta miƙe, ɗan kwalinta ta janyo tare da sanyawa, ta rufe gashinta. Tuno da abin da ya faru ne ya sanya ta fashewa da kuka tare da haɗe kai da gwiwa. Ta ce, "Ni da Allah mam, sai dai na dawo wajen ki tunda an lalata min rayuwa. Allah ya isa." Tana kuka ta miƙe domin fita, har lokacin ɓacin ran abin da ya mata yana ranta. Bai mamakin ganin sakamakon da Mama Talatu ta buga mishi ba. Da ka kalle ta ka san bata yi baccin kirki ba. Hanya ya bata ya ce, "Ai da ma da kin bari sai na zo da kaina ma, ba sai kin zo ba." Tana zama akan kujera ta ce, "Ai na san halinka. Sai ka tafi baka waiwaye mu ba, shi yasa na gwammace na zo ni da kaina na ji halin da ake ciki." Daidai fitowar Sabrin idan ta cike da hawaye. Da kallon mamaki Mama Talatu ta bi daban da faɗuwa babu abin da gaban ta yake.
Kallo ɗaya ta yi wa Mama Talatu ta hanyar fita da gudu tana kuka. Cike da kallon tuhuma da nuna tsantsan ɓacin rai, Mama Talatu ta dube shi. Ta ce, me ya kawo yarinyar nan ɓangaren ka, Anwar, har ta kwana? Me ke tsakaninka da yarinyar nan wai? Tabbas yau babu tantama na tabbatar da akwai wata a ƙasa tsakaninka da yarinya. Ranar ɗaurin aurenka da ya kamata a ce kana tare da sabuwar amaryarka, wata ta kwana a gidanka, gidanka ma har cikin ɗakinka. Anwar, ka san dai baka da wani bakin da za ka kare kanka a wajena. Ka fito ka faɗa min me ke faruwa. Me ke tsakaninka da yar kiciciyar yarinyar nan? Ta ƙarasa faɗa cikin tsananin bacin rai a tsawace. Ba tare da nuna alamu ko kanshi ya girgiza ba, hankalinsa kwance. Yana gyara ma zamansa a kan kujera. Yana gyara zamansa a kan kujera, babu wani alamar damuwa. Ya ce, mama, mu yi magana da ta kawo ki, please. Ba amsa ɗaya da zaki samu daga wajena. Na lura ka sauya min matsayi daga na mahaifiya zuwa wani daban wanda ban sani ba, Anwar. Kwata-kwata ka sauya min. Har yanzu matsayin kina nan ma, please, dan Allah na ce mu yi magana da ta kawo ki. Mun Allah ya kyauta. Dama maganar tarewar Kulsum ne, na ce ka ce za ka yi tafiya, shine na zo na ji tare za ku tafi. Kaga sai ku yi honeymoon ɗinku a nutsa ko? Mama, na riga na faɗa miki ni kaɗai zan tafi, babu wanda zai tafi da iyalansa. Ki yi haƙuri ne da sai ta tare, sannan ma an ƙarasa sabon gidan da ake mini ko? To shikenan, Allah ya sa kan shi ya fi zama alkhairi. Ai na zata gidanka na GRA za ka tare. Tunda na ga shi ne a gini. Kenan wani ginin kake ma ban sani ba. Murmushi ya ce, amin mama, na zata kin sani shi yasa. Kafin ya miƙe ya ce, zan je na watsa ruwa. Ok, saura ka tafi baka je ka yi ban kwana da matarka ba. Bai ba ta amsa ba sai ciki da ya shige. Da kuka ta shiga ɓangaren mami, da gudu ta fada, ba ta saurari kowa ba ta ɗakin su. Tana zuwa ta fada gadar da ciki ta fashe da kuka. Mofi da Maimun suka yi wurin ta, hankali tashi suna tambayar ta me aka yi mata. Amma ta ƙyale sai ci gaba da kuka take. Ta san shi kenan Anwar ya gama da ita. Ita da take ko hannu wani bai taɓa riƙe mata da sunan wani zancen banza ba. Amma yau gashi yau shi ne ya saki ƙarfinsa. Shi ne ya saki ƙarfinsa a kanta. Tuno da hakan ya sanya ta ƙara rushewa da kuka. Ganin haka ya sanya su mafi sake ruɗewa, da gudu suka je suka kira Maryam tare da Anti Farida suka shigo. Tambayar duniya sun yi mata kan me ya faru, ce musu banza, sai ci gaba da kuka take. Ganin ba za ta shiru bai sanya su kiran mami, tare suka shigo da Anti Zee. Hankali tashi suka hau tambayar ta. Ganin ta ƙi yin magana ya sanya mami da kamu ta tsawa ta ce, ba za ki faɗa mana abin da yake faruwa ba? Za ki zo ki ɗaga wa mutane hankali? Cikin kuka ta ce, yaye ne. Yayin ya miki me? Ya mare ni. Sai kuma mai cewar Anti Zee, ya ki bari na na taho sai yanzu. Daga shi ba abin da ya miki? Tana sheka ta ɗaga masa kai. Wani ya ajiye zuciya mami saboda ce, shine za ki zo ki ɗaga mana hankali? Shi kuma ki barin da shi, ba zai kuma marin ki ba tunda shi bai san ta ida ba. Je ki ki kama harkokinki. Tana sheka ta ɗaga wa mami kai. Su mami na barin ɗaki, Maryam ta ce, ko mu je ɗaki na ki kwanta, na ga kamar idon ki bacci kike ji. Kira mata kai ta yi, kama hannunta Maryam ta suka nufi ɗakin ta. Suna zuwa ta haye gado tare da rufa da bargo don mugun bacci take ji. Ba ɓata lokaci bacci ya awon gaba da ita. Kallon Maryam ta dinga yi tare da yin dariya ƙasa ƙasa tana amsa kiran Salim ɗinta wanda yake shirin turo magabatansa a yi magana aure. Don ma Maryam ɗin ce take ja mishi rai. Yanzu ta amince akan bayan gama hidimar bikin Anwar sai a turo. Sai wajen 11 ta tashi daga baccin tana turo baki, har lokacin ranta a ɓace yake. Shigowa Maryam ce tana kallon ta ce, baki breakfast ba baby? Tana miƙewa ta ce, yanzu zan je na yi brush, sai na yi. Ɗakin su ta koma ta yi brush tare da yin wanka. Sabuwar atamfarta da aka yi mata ɗinkin biki ba ta sa ba, ta sanya riga da siket. Atamfar mai golden ta yi mata kyau. Ko madubi ba ta duba ba ta fito falo jin gaishe da waɗanda ta gani a falon ta yi. Dining ta nufa ta zuba abinci ta fara ci. Ba ki gaishe da mutane ba sabarin, cewar mami. Jiyawa ta yi bata ma karewa ko suwaye kallo ba ta ce, ina kwana, tare da juyawa. A ran da ta ce, ni na tsani gaisuwar nan.
Sai ka ce wani abu aka kare ka idan an gaishe ka ɗin. Tana cikin ji ta sallama Anwar, wanda sai da ta kusa kwarewa. Kallo ɗaya ta masa saka da ido. Saurin janye nata idon ta gabanta na faɗuwa. Abin da ya mata yana dawo mata. Cikin sauri ta miƙe har da haɗa da gudu wajen barin falon. Da kallon mami ta bi ta kafin ta mai da kallon ta da Anwar da ke gaishe da mutanen wajen. Kafin ya gaishe ta sai da ya rage daga ita sai shi a falon. Ta fara mishi fada akan marin da ya wa Sabrin, tare da mishi kashe din kada ya sake dukanta ko da wasa. Har mami ta gama faɗanta bai ce ukun ba. Mami, ban kwana na zo in yi muku. Zan tafiya saboda gobe cikin dare jirgin mu zai tashi. Allah sarki, tafiyar ta zo kenan. To Allah ya kiyaye ba da sa abin da aka je nema. Ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Amin mami, bari na kira maka gannan ka kuyi ban kwana ko? Na haka Khadija gudun ka take, kaga irin ta kenan. Shi ba duka da kake gani baya bi da mutum, nasiha da jan mutum a jiki. Ka nuna mai abu mai kyau da mara kyau ya fi. Zafin zuciyar nan da kake na saurin kai duka, a haka za ka yi control ɗin mata biyu? Ba na son duka na faɗa maka. Ko da nake da ɗan bari kana dukanta don matsayi ɗaya take a wajenka. Amma yanzu da take matsayin matar ka balla mun ci duka ba wallahi. Babu duka a aure. Ba ita ba ma ko ma wace mace ce ban ce ka riƙa kai saurin hannu kanta ba. Insha Allah mami zan gyara, ya faɗa jiki a sanye. Ko da su mafi suka zo mai yawan kwana ya ba su abin da zai ba sai da Maryam yayi. Nasiha mami ta dinga masa da adda kafin su yi ban kwana. Har sai fice ya jiyo tare da kiran Maryam zuwa ta ya ce zuwa ta ce gani yaya. Ya sa hannu aljihu tare da danka mata 100,000. Ya ce amanar Khadija a hannunki, kin san girman amana, sai ki kula min da ita. Da abin da take buƙata ki min wa, idan ƙarami ne ki mata. Banda fashin ta Hafiz da boko. Naga tana jin magana ki shi yasa. Sannan maganganun magungunan nan ki dinga bata tana amfani da su sai na dawo. Murmushi ce ta ce insha Allah ya Allah ya kiyaye da mana da ke lafiya. Yana barin farin ta juya mufi. Ko da su mufi suka zo suka yi bankwana ya ba su suka yi bankwana su ma juyawa suka yi. A ranta tana jin daɗin fahimtar da ta yi na Anwar yana tsananin ƙaunar Sabrin. Ki kula min da ita. Ta san muskilanci ne kawai da ganin yarinya da yake mata ya sa shi kasa bayyana soyayya da yake mata. Amma ta san ba ƙaramin ƙaunar Sabrin yake ba. Sai da ta ji tafiyar shi kafin ta ɗan samu nutsuwa. Da daddare tana gefen Maryam a falo suna kallo, ta rasa wanda za ta faɗa abin da ke ranta da ji daɗi. Kallon Maryam ce ta ce anti idan na faɗa miki ba za ki faɗa ba. Maryam da tsinkayen muryar ta kawai ce tana juyowa ta kama hannunta ta ce ki faɗa min ko ma me ƙanwata. Insha Allah ba mai ji. Anti ya dama dan iska ne? Zaro idanuwa sosai Maryam ce ta ce dan iska kun me ya miki na iskanci? Wallahi anti ba sharri ne masa ba. Jiya da daddare fa sai kuma ta shiru. To sai aka yi ne, Maryam ta faɗa tana zaro ido. Ai kuwa nan ta bata labarin abin da ya yi mata. Ta ƙara ta faɗa idan ta yana cikowa da hawaye. Anti na san fyaɗe ya mun ko? Damiya Maryam ta kwashe da ita ta ce no wanda dole ya ce na kula masa da ita. Ashe shi ya san abin da ya aikata. Hannunta ta riƙo ta ce ya haƙuri ƙanwata na bar dariya tunda na ga haki zaki fushi. Zo ki zauna kar ki faɗa kowa ya yi miki haka har mufi. Ke san Allah ya ce ka rufa wa ɗan uwanka asiri. Sannan ke ina kika san wani fyaɗe har zaki ce ya miki? A Arewa 24 na ga ana faɗa kuma na ga duk namijin da ya haka da ya ma haka iskanci ne. Shine na zata ko shine fyaɗen. No ba shine fyaɗe ba, kar ki ƙara faɗa haka ko a wani waje. Ba abin da ya miki. Ko mam ɗin ki kar ki faɗa kin ji ko mami. Da na ajiyar zuciya ta sauke tana jin daɗin ba shine abin da take zato ba. Ba zan faɗa kowa ba ta amma ba ruwana da shi daga yau tun da ya tsanan. Ki mishi haƙuri kin ji ƙanwata, kin ga har ya tafi ban kwana ba. Kuma ke da ki ƙara ganin sa sai nan da shekara guda. Ta bai baki dai ta ce Allah ya ƙara ma, ni yanzu ko shekara nawa zai ba ruwana.
Gwara ma ya tafi na huta. Sosai su Mama Talatu suka jawo shin tafiya Anwar ba tare da ya musu ban kwana ba. Sai dai yanzu ba su da wata damuwa tunda an riga an yi mai wuyar an ɗaura aure. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.